Alhamdulillah, na farko dai idan ana maganar harka ce ta cewa ko an ba wa 'yan siyasa sun rage, ni ina ganin wannan magana ba ta taso ba, saboda idan ka dubi yanayin yadda aka tsara abubuwan, za a ga cewa ba wai abubuwa ne waɗanda suke aka yi shi bai ɗaya ba. Daman an raba, saboda haka tun da aka raba ko to kaga dole ne ya kasance kowanne daban, wanda yake ka dubi hatta kwalin jikin waccan na kuɗin da aka raba, za a ga cewa ai shugaban ƙasa ne kawai, ba ruwansa da wani, ba wani hoton mataimakinsa, ba wani abu. Amma na nan arewa za a ga shugaban ƙasa ne da hoton mataimakinsa. So kaga nan kawai ya alamta cewa wannan yunƙuri ne, ni ana fahimtar yunƙuri ne na mataimakin shugaban ƙasa. Kuma in ka dubi yanayin yadda ake tafiyar da ƙasar ma tun da farko, yadda cewa ai ana tafiyar da Najeriya ne yanzu akan 'yan bora da 'yan mowa. Saboda haka ba abin mamaki ba ne don wannan ba za a ɗaura laifin kawai kan wai ko waɗanda aka ba su hakkin su tsara su ne suka rage ko suka rage kuɗi ko wani abu makamancin wannan ba. Magana ce dai da cewa dai kawai daman Najeriya ta kasu kashi biyu yanzu, 'yan arewa 'yan bora ne, su kuma mutanen kudu, musamman ƙasashen ko ɓangaren kudu maso yamma, kusan za ka iya cewa su ne 'yan mowan Najeriya. Saboda haka da abin da za a yi musu nasu a daidai ake. Yanzu ka dubi shi kansa tsawon shekarun biyun nan da 'yan kai da shugaban ƙasa yake mulki, me aka yi aka daidaita kudu da arewa? Abin tambayar kenan, me aka yi aka daidaita kudu da arewa akan harkar budget, ma'ana yin ayyuka na gwamnati aka fifita ko aka yi adalci? Na biyu, in ka ɗauki shi kansa makamai da aka yi ta rabawa ko ake ta rabawa, ta ina aka yi wa adalci, ta ina aka daidaita, ta ina aka yi wannan? So saboda haka wancan abun da aka yi ne ina ganin yana dai daga cikin wannan tsari kamar da na faɗa na 'yan mowa da 'yan bora. Kuma shi kenan, duk dai mahankalci sai ɗauki haske, kuma duk wani ɗan Najeriya mai tunani, musamman ɗan arewa wanda yake yana da fahimta, ya san cewa wannan ba ƙaramin cin zarafi ba ne da raina ajawali. Abin nan gashi na social media kowa yana kallo. Kuma wancan maganganu da na yi na yin aiki a ɓangaren na raba mukaman siyasa na abubuwa ga su nan ne bila adadin, wanda yake daman haka suka ɗauka, haka suka yi wannan. Amma kuma ka dubi yadda wasu waɗanda tunanin su yake da raguwa suke ganin cewa ai akwai buƙatar ko kuma akwai dalilin da zai sa wani ɗan arewa mai tunani mai hankali, ba ɗan son zuciya ba, wanda zai tunanin cewa wai har wannan gwamnatin ko ta wuce ko kuma ta zaɓe ta a 2027. Wannan shine fahimtata.